إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، إخوة الإيمان، يقول الله تبارك وتعالى: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Ya ku ‘yan uwa, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna muna wannan rana ta Juma'a, rana mai albarka a wurin mu musulmi, ranar idinmu. Muna 27 ga watan Muharram, shekara ta 1446, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda yake yayin muwafaka da 2 ga watan 8 shekara ta 2024 meladiya. A yau za mu ɗan takaita bayani ko tunatarsuwa game da aya inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, idan bayina sun ka tambayi ka ina nake, to ka gaya musu ni kusa nake, ina karɓa kiran duk wanda ya kira ni, amma kuma ku karɓa min kira na, ku yi imani da ni. Shine roƙo na Allah subhanahu wa ta'ala, addu'a da ya kamata a ce mu musulmi mun yi a koda yaushe. Allah yana gaya mana da cewa in ba dan roƙo da kuke yi nawa ba, da ba ni damuwa da ku. A Suratul Isra'i, ba dan roƙon da kuke yi ba, kuna ɗaga hannuwa, kuna sujada, kuna roƙon Allah a ko da yaushe, da Allah ce da ba ruwana da ku. Amma alhamdulillahi, roƙon da muke yi, Allah sai yana damuwa da mu, yana karɓa muna roƙon da muke mishi. To daga cikin sirrorin da ke da kwai game da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, na farko dai akwai wannan ayar da Allah ce, in kun roƙe ni, in kun kira ni, zan karɓa muku, in kun ka roƙe ni, za ni biya muku buƙatunku. Daga ciki akwai wannan kenan. Abu na gaba shine matsayin wanda yake kautar da kanshi daga roƙon Allah, wanda yake ƙin damuwa da yi addu'a, wanda bai damu ba da yin addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani yana mai cewa, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ubangijinku yake gaya muku cewa ku roƙe ni zan karɓa muku. Sannan kuma duk wanda yake yin girman kai game da roƙona zai shiga hutar jahannama, yana mai shigewa a cikin ta tsumbul. Don haka ashe kaga ba ƙaramin bala'i ba ne ga mutum ya zamanto bai roƙon Allah. Saboda mi?
Allah ya yi umarni da a roƙe shi in, amma kai kuma sai kake kautar da kanka daga wannan roƙon na Ubangiji, daga wannan umarnin da Ubangijinka ya maka. Kaga wannan ba ƙaramin haɗari ba ne ga musulmi ya zamanto sahiya rana ta hito ta hwaɗi, wata sahiya rana ta hito ta hwaɗi, ba a same ka ka ɗaga hannuwa ba, ko kuma ka ce Allah kaza nake so, Allah ga buƙatata, Allah ka shahe min hawaye na, buƙatoti iri-iri, damuwa iri-iri da ke gare ka, baka ɗauki guda daga ciki ba ka ce ma Allah ka shahe min hawaye na ba. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne ga musulmi. Don haka a ƙarƙashin wannan tilas mu san cewa shi roƙo ibada ne. Daga cikin asirran ita addu'a ibada ce. Manzon rahama alaihi salatu wassalam yana gaya mana cewa addu'a'u huwal ibada. Addu'a, roƙo, bauta ce. Kaga wannan garaɓasa biyu biyu kenan. Idan ka roƙa Allah zai karɓa maka. Sanda kuma ka zo ka ɗaga hannuwanka kana roƙon nan, kana nan ga bauta ma Ubangijinka. A lokacin nan ana baka sakamakon mai bautar Allah, ana baka ladar wanda ya ma Allah ɗa'a a wannan lokacin, bayan roƙon da kake yi kuma Allah ya karɓa maka. Don haka ya ku uwa, mu dage da wannan, bayan mun san alfanun shi karɓa kiran da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yakan yi ma wanda duk ya kira shi in. Don haka a ƙarƙashin wannan, Allah subhanahu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya muna da cewa ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ku yi roƙo. Daga cikin abun da ake so ga mai addu'a, idan ka zo yin addu'arka ya zamanto ka yi wannan roƙon da kake yi, ka yi wannan addu'ar da kake yi, kana mai yaƙinin Allah zai karɓa maka. Kana mai yaƙinin Allah zai karɓa maka. Kana mai tabbacin cewa Allah zai karɓa maka wannan roƙon da kake nan kana yi. Don haka a wannan lokacin da kake roƙo, ka ƙudurta cewa Allah zai karɓa maka, to tabbas Allah zai karɓa maka. Saboda manzon Allah ya umarni da cewa ku roƙi Allah kuna masu yaƙini, kuna masu tabbacin cewa za a karɓa muku. Sa'an ne ya ce ku sani fa, duk wanda yake roƙo amma bai damu ba, bai sa a ran shi ba cewa Allah zai karɓa mishi, kawai shi dai to za mu dai yi addu'ar, amma mun jima muna yi, ba yau ba muke addu'a ba. Za ka samu mutane wai irin wanga kalmomin suna hitowa a bakunansu, to za mu dai yi mu gani. To daga nan ka roshi a karɓa maka wannan addu'a taka. Manzon Allah ya ce Allah bai karɓa ma duk wanda ya zo roƙo zuciyar shi ba ta da tabbas, ba ta da yaƙinin za a karɓa mishi. Shi yasa so da yawa kake ganin muna cikin matsala, ba a karɓawa. Saboda mi? Saboda a lokacin da muke roƙon nan ba mu cika mu sanya tabbacin cewa Allah zai karɓa mana roƙon ba a wannan lokaci. Sai ka ga muna dai addu'a kawai. Wata addu'a da ka ganta sai ka Allah dai ya shirya kawai. Addu'a sama sama ga ta nan abu dai, ko da kai ne ake ma irin wannan roƙo, kai ma ka san sai dai a hankali go. Babu mutum ya nuna kwaɗayin shi da ƙamnar shi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka karɓa muna, Allah ka gafarta muna. Don haka mu sani cewa in sa ka addu'a ya kai bawan Allah, ka natsu, ka natsu, ka sanya cewa Allah yana karɓa maka. Duk irin addu'a da kake, ka sa a ranka Allah zai karɓa maka ita a kai tsaye. Allah ka shirye da mu. Don haka daga cikin sirrorin da ke da kwai a cikin wannan, ya kuken uwa, idan Allah subhanahu wa ta'ala kan roƙe shi, zai iya faruwa gare ka ɗayan abubuwa guda uku: ko Allah ya karɓa maka kai tsaye, ma'ana tun nan duniya Allah ya karɓa maka roƙon nan, nau'in roƙon da ka yi a wurin shi. Ina fata an fahimta, nau'in roƙon da ka yi ya karɓa maka shi. Allah kaza nake so, Shikenan, Allah sai ya baka wannan abu. Ko gobe ko banda ko baɗi ko shekara 5 ko 10 nan gaba, sai ya baka wannan abun da ka roƙa. Wataƙila har ma ka mance da ka roƙi wannan abu, kawai sai ka same shi. Ina fata an fahimta. Ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya taskance maka ladar wannan roƙon da ka yi, sai lahira a baka ladan nan. Shi yasa manzo Allah sai ce mana zaka ga bawa yana fatan da a ce duk ya mai da lokacin shi roƙon Allah ne a lahira. In ya ga irin wannan, in ka ga ladar da za a baka ta addu'ar da ka yi a lahira, za ka ce kai, ashe da duk na mayar da lokaci na roƙon Allah, saboda alherin da ka gani a gabanka wannan lokaci. Allah ka samu dace. Allah, in baka karɓa muna ba a duniya, Allah ka taskance muna wannan alherin a lahira mu girbe shi, ya Allah. Ya ku yan uwa, abu na uku, in waɗancan biyu na farko ba samu ba, to Allah yakan kautar da kai daga wani bala'i gwalgwadon abun da kan roƙe shi a wannan lokaci. Wani bala'i da ya ƙaddara maka saboda roƙon da kake yi, sai ya kautar da kai daga wannan bala'in. To kaga ai wannan ya kamata kaɗai waɗanga abubuwan guda uku su samu zamanto masu dagewa da tashi tsaye game da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ni gai daidai, Allah ya ba mu ladashi, ya ku uwa. Kurakuran da ke da kwai, Allah ya gafarta muna, ya yahi muna dukkan laihukanmu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina wa habibina wa maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man istanna bi sunnatihi wa da'a bi da'watihi ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ku ƴan uwa, a ci gaban wannan maudu'in namu, ɓangare na biyu shine wurare da kuma lokuta wanda suke da alfanu da Allah yakan karɓa addu'ar bawa. Allah yakan yi saurin karɓa addu'ar bawa a irin wannan lokutan da kuma irin wannan wuraren. Abu na farko, akwai kashi 1 cikin 3 na ƙarshe na dare. Kashi 1 cikin 3 na ƙarshe na dare, Allah subhanahu wa ta'ala yana karɓa addu'ar bawa a wannan lokaci. Misali, kamar ka tashi 2 heures du matin zuwa har 5 heures du matin, insha Allah fajar yana hitowa 5 heures zuwa wajen 20 haka. To kafin wannan lokacin ya zamanto ka samu tashi ka roƙi Allah cikin wannan ɗan lokacin. Lokaci ne wanda ake karɓa ma bawa addu'a shi. Kana da wata buƙata taka, to i amfani da wannan lokacin saboda darajar shi, ka kai kukan wurin Allah, ka roƙi Allah a wannan lokaci, insha Allahu Allah zai karɓa maka. Sa'an nan akwai rana irin ta yau, ranar Juma'a, bayan sallar la'asar, kahin magariba, lokaci na ƙarshe kahin magariba, kahin rana ta kwaɗi, ran Juma'a ana karɓa addu'ar bawa a wannan lokaci. Akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muna bayani akan wannan. Sa'an nan abu na gaba, akwai lokacin da bawa yayi sujada. Lokacin da bawa yayi sujada lokaci ne mahi kusa ga bawa tsakanin shi da ubangijin shi. Ba wani lokaci wanda kai ko ni muke kusanci da Allah kamar lokacin da muka kai goshin mu ƙasa a lokacin sujada. Shi yasa sai manzon Allah ce to don haka ku yawaita addu'a a wannan lokaci, ku yawaita addu'a a wannan lokaci. Shi yasa wa'ansu masallataiya za ku ga so da yawa kuke ga sujadar liman tana da ɗan tsawo, saboda ya san alherin da ke da kwai a wannan lokaci. An gane da kyau? Duk lokacin da ka ga limamin ka yana ɗan tsawaita cikin sujada, kakka damu, yi ƙoƙari kai ta rabkawa, yi ƙoƙari kai ta aika addu'a, kai ta aika roƙonka kafin yake ɗagowa. Ina fata an fahimta. Kakka ji ciwon haka kaga cewa an daɗe. A'a, lokaci ne wanda da kai da Ubangiji kuna kusan juna haka. Ba ka da wani lokaci wanda yake wannan kake kusan Allah. Da ka hita kuma daga wannan lokaci, shikenan, kusancinka ya ɗan yi nisa. Don haka a gulguje ku ƴan uwa, a wannan lokaci mu dage mu ta addu'a, mu ma iyalanmu, mu ma kawunanmu, mu ma ƴan uwan musulmi, mu ma ƙasarmu da sauran ƴan uwan musulmi a cikin duniya duk inda suke. Allah subhanahu wa ta'ala ya sassabta musu bala'in da ake ciki a wannan lokaci na kowane ɓangare.
A gulguje, sannan bayan cikin sujada, ya ku ƴan uwa, akwai a lokacin da mutum yake cikin masallaci ana karɓawa. Lokacin da bawa yake cikin masallaci, saboda mi? Masallaci shine wuri mahi albarka a doron duniya. Ba wani wuri mahi albarka kamar masallaci. Kenan ashe kaga yayin da ka tashi roƙo sai ka ce bari in tai wuri mahi albarka, ɗakin Allah, canza ni na roƙo. To kaga ashe kahi wanda ya yi shi a wajen wannan wuri ko, saboda bambancin wurare. Sannan akwai a Kaba, lokacin da mutum yake gaban Kaba, to ya dage. In Allah ya arzita ku da zuwa, to ku dage, kar ku yi wasa. Ku dage, kar ku yi wasa, ya ku ƴan uwa. Muna da buƙatar ku insha Allahu. Sannan akwai a lokacin da mutum ya zo shan ruwan Zamzam, haka zalika shi ma ana karɓar addu'a. A lokacin da mutum yake Safa, dutsen Safa, ka hau dutsen Safa, lokacin da ka juya ka dibi Kaba, ka dage, lokaci ne da ake karɓar addu'a. Haka in ka hita daga Safa ka koma Marwa, ka hau wannan duci, ka dibi Kaba, to ka ɗaga hannunka kai ta addu'a a wannan lokaci. Ka tsawaita addu'a a wannan lokaci, ana karɓa, ya kai ɗan uwa. Sa'an nan a Mina, lokacin da mutum ya je jiwa jamrat, akwai lokuta da ake gaya muku ga inda za ku yi addu'a. To a wannan wurare da wannan lokutan sai ku dage ku ta addu'a insha Allah, ya ku ƴan uwa, ana karɓa. Haka zalika lokacin da bawa yake cikin balaguro, ana karɓa addu'a bawa in yana balaguro. Don haka in kana cikin tahiya a matsayinka na ɗan balaguro, to kai ƙoƙari ka dage ka yawaita addu'a. Tuƙa ka ake yi, kana zamne, kai concentrate, ka natsu, kai ta roƙon Allah. Ina fata an fahimta. Kai ke tuƙawa, kana iya concentrate kai ta addu'a ka. Ba dole ba ne sai ka ɗaga hannuwa in za ka addu'a. An gane da kyau? Akwai wuraren da za ka ɗaga hannuwa, akwai wuraren da baka da wannan dama. Kenan lokacin da baka da dama ɗaga hannuwa, sai ka yi abu ka a ranka insha Allah. Kana mai roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya arzita ka da dukkan abun da kake buƙata duniya da lahira. Sa'annan akwai a ranar Arfa. Ranar Arfa, yini na Arfa, ran nan ana karɓar addu'a yini. Sa'annan akwai ita Arfa, wurin da ake tsayuwa Arfa. A wurin ana karɓan addu'a ga wanda yake can tsaye wurin kenan. A yinin ga wanda ire-irenmu wanda suke gida, wanda ba su samu tahiya ba, su ma ana karɓawa. Ba dole ba sai wanda yake can wurin, a'a, a yinin ana karɓar addu'a, a wurin kuma ana karɓar addu'a. Riba biyu a gare mu, mu musulmi a wannan lokaci, da alheran da ke da kwai a tattare da shi wannan yini mai albarka, ya ku ƴan uwa. Sa'annan akwai lokacin da ruwa suke sabka, irin wanga lokacin da muke na damana, lokacin da ruwa suke sabka ana karɓan addu'a, ya ku ƴan uwa. Sa'annan da lokacin da mutum ya shiga cikin wani tsanani, in ka shiga tsanani, to lokaci ne wanda ana buƙatar kasancewa kana da Ubangiji wanda yake iya shahe maka hawayen wannan tsananin da kake ciki, wannan damuwar da kake ciki, buƙatar da ke gare ka, kai amfani da wannan dama ka kai kukanka wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'annan tsakanin kiran sallah guda biyu, kiran sallah guda biyu, yani tsakanin kiran sallah da kuma tada iqama, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana a wani hadisi, la turaddu du'a bainal adhanain, ba a mayar da addu'a tsakanin kiran sallah guda biyu, shine kiran sallah da kuma iqama. In ka ɗaga hannuwanka ka roƙi Allah, ana karɓa maka a wannan lokaci. Hannuwanka ba su zuwa banza in ka ɗaga su a wannan lokaci. Don haka ya ku ƴan uwa, mu amfani da wannan dama, an kira sallah kayan a tada ya zama muna cikin masallaci, mun ɗaga hannuwa muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Mu yi aiki da wannan hadisi. Sa'annan lokacin da bawa ya aikata wani aiki na alheri, in ka wani aiki na alheri, i profite da wannan aikin alherin da kai da wannan damar, ka ce Allah ya shahe maka hawayenka, Allah ya biya maka buƙatar kaza haka, Allah ya buɗe maka ƙohohin alheri, Allah ya baka nasara duniya da lahira. Abin da kake ji ma tsoro duniya da lahira, Allah ya kautar da kai da gare shi. Duk wani alheri da kake nema duniya da lahira, Allah ya buɗe maka ƙohohin shi, ya kai ɗan uwa. Sannan akwai lokacin da mutum yake azumi, in kana azumi ana karɓa maka, in ka zo buɗe baki kuma ana karɓa maka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa muna, ba dan halayenmu ba, Allah ya karɓa muna domin tausayin shi da jin ƙanshi da yake da su ga bayin shi musulmi. Muna roƙon shi ya karɓa muna dukkan irin roƙon da mun ka gabatar da wanda ba mu gabatar ba da suke cikin rayukanmu Allah, muna roƙonka karɓa mana su ya Allah. Allah, muna roƙonka karɓa mana su ya Allah. Allah, ka san da muna da buƙata a gare ka ya Allah. Ba mu da wani ubangiji wanda zai shahe muna hawayenmu in ba kai ba ya Allah. Kai ne ubangijin da muke bauta ma, kuma kai kaɗai ne kake iya maganin buƙatotinmu da matsalolinmu ya Allah. Don haka muna amfani da wannan dama, Allah ka biya muna buƙatunmu na alheri baki ɗaya. Duk wani wanda yake da buƙata ta alheri, Allah ka biya mishi buƙatar shi ta alheri. Duk wani da ke cikinmu da yake da wata damuwa, ya Allah muna roƙonka, Allah ka yaye mishi wannan damuwa da yake da ita ya Allah. Allah ka yaye mishi wannan damuwa da yake da ita ya Allah. Da sauran ƴan uwanmu musulmi da sun ka roƙe mu addu'a, Allah kai ne mahi sanin irin buƙatotinsu ya Allah. Allah ka biya musu buƙatunsu ya Allah baki ɗaya. Muna roƙonka ya Allah, wanda baya da lahiya daga cikinmu da sauran ƴan uwan musulmi da suke kwance a gida ko a likita, Allah ka ba su lahiya. Allah ka ba su lahiya ya Allah. Allah ka sanya rashin lahiyarsu ya zama kafara ne a gare su ya Allah. Allah muna roƙonka, ƴan uwan musulmi da sun karganye mu ya Allah, na kusa da na nesa, Allah ka gafarta musu. Allah ka yi musu rahama. Allah ka ji kansu. Allah ka sa kwanciya hutawa ce a gare su ya Allah. Allah ka haska kaburburan su ya Allah. Allah ka sanya aljanna firdaus ita ce makomarsu tare da mu ya Allah. Allah muna roƙonka ya Allah, wannan ƙasa tamu ka tabbatar mana da kwanciyar hankali a cikinta ya Allah. Allah ka tabbatar mana da kwanciyar hankali a cikinta ya Allah. Dukkan wani irin sharri ya Allah da makirci da za iya kullawa ya Allah, domin ganin cewa an ci mutuncinmu, an tayar muna da hankali ya Allah, Allah kada ka ba da cin nasara akan shi ya Allah. Allah ka tona asirin shi tun kafin faruwar shi ya Allah. Wa ma zalika alayka bi aziz. Wa ma zalika alayka bi aziz ya Allah. Allah muna roƙonka ya Allah. Allah muna roƙonka, fitintunu da suke faruwa can da nan a wannan ƙasa ta mai albarka, Allah ka tsare da gare su ya Allah. Allah ka kawo ƙarshen su ya Allah. Allah ka kawo muna ƙarshen su da wuri ya Allah. Allah ka kawo muna ƙarshen su da wuri ya Allah. Duk wani wanda yake bayan wannan, Allah kai ne mahi sanin shi ya Allah. Allah kai muna maganin shi. Allah kai muna maganin shi ya Allah. Allah muna roƙonka, shugabanninmu ka kama hannuwansu zuwa ga abin da yake alheri ne a gare mu ya Allah. Duk abin da zai iya zama alheri ga talakawan wannan ƙasar ya Allah, Allah ka ba su ikon ɗabbaka shi ya Allah. Duk abin da zai iya zama sharri gare mu ya Allah, Allah kada ka ba su dama da ikon ɗabbaka shi ya Allah. Allah muna roƙonka, daga cikinsu duk wanda yake da nuhin alheri ga wannan ƙasa tamu ya Allah, ka tabbatar mun da shi ya Allah. Wanda ke da mugun nuhi a ran shi ya Allah, Allah muna roƙonka ya Allah, ka janye muna shi daga cikin tahiya ya Allah. Ka janye muna shi daga cikin jagorancin ƙasar mu ya Allah. Allah muna roƙonka, ƴan uwanmu da ke fagen daga domin taimaka ma zaman lahiyar mu, Allah muna roƙonka ba su cin nasara. Allah ka ba su cin nasara ya Allah. Allah ka dawo da su a gidajensu lami lahiya ya Allah. Allah muna roƙonka ya Allah, wanda ka karɓi rayukansu a cikin wannan aiki, Allah ka sa sun yi mutuwar shahada. Allah marayun da sun ka bari, Allah ka zamanto kai ne wakilinsu ya Allah. Ƙasashenmu irin Najeriya da ke cikin tashin hankali, musamman ma arewacin Najeriya, Allah kai ne mahi sanin irin tashin hankalin da suke ciki. Allah muna roƙonka ka musu ƙarshen wannan bala'i ya Allah. Allah ka kawo musu ƙarshen wannan bala'i ya Allah. Allah ka kawo musu ƙarshen wannan bala'i ya Allah. Allah abun da ba a iya tunani ya Allah, Allah kana iya farar da shi. Kai ke da kalma kun fa yakun. Allah muna roƙonka wannan kalma taka kai muna amfani da ita a cikin alheri a gare mu ya Allah. Allah muna roƙonka da sauran ƙasashen musulmi, Allah ka ba mu kwanciyar hankali da zaman lahiya. Ƴan uwanmu da ake gallaza ma a Palestine ya Allah, ba mu manta da su ba ya Allah. Allah kai ne mahi sanin halin da suke ciki ya Allah. Allah ka kai musu ɗaukinka. Allah ka kai musu ɗaukinka ya Allah. Allah ka kai musu ɗaukinka ya Allah. Ba su da wani wanda ya isa ya kai musu ɗauki da za a iya cin nasara in ba kai ba ya Allah. Game da gaban da irin abun da suke ya Allah. Allah kai muke roƙo ka kai musu ɗaukinka ya Allah. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ba wanda ya san rundunar ubangijinka sai dai shi. Allah muna roƙonka ka aiko musu da rundunoninka wanda kai ne mahi sanin su ya Allah. Allah muna roƙonka ya Allah, wannan damana da muke ciki, Allah ka sa ta zama damana ta albarka da rahama a gare mu, ba damana ta azaba ba ya Allah. Allah muna roƙonka Roƙon da mun kai, ya Allah, ka karɓa mana shi, ya Allah. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Qumu ila salatikum yarhamkum.